Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin tsira, annabin yarda, annabin aminci, annabin ni'ima, annabin rahama, mai kujera ɗaya ta dindindin a fadar la ilaha illallah. Alaihi salatu wassalam bin Abdullahi Rasulillahi. ‘Yan uwa, wannan ƙasar da ake na awa 500, Albidaya wan Nihaya, tarihi na sayyidul wujudi, sayyidul kaunaini wasaqalaini wal fariqaini min ajamin wa min arabi. An gane? Kullum ina faɗa, ba an faɗa ana yi ba ne dan an yi, a'a, dan godiya ga Allah. Wala in shakartum.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Haka Ƙur'ani ya ce, idan na yi muku kyauta kuka gode, sai in ƙara muku. Allah bai mana kyauta ba, bai mana baiwa ba, bai mana daraja ba, sai da ya bamu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai daraja ɗan masu daraja, mai baiwa ɗan masu baiwa, amintacce ɗan amintattu, mai arziki ɗan masu arziki. Akwai mai arziki irin su gidan Annabi Muhammadu? Duk duniya babu. Ba a yi gida irin su gidan manzon Allah ba. Ba a yi dangi irin dangin Annabi Muhammadu ba. Ba a yi ƴaƴa irin ƴaƴan Annabi Muhammadu ba. Ba a yi jikoki irin jikokin manzon Allah ba. Inda akwai a fito a gayin. Babu. To kaga wannan annabi muna faɗa ne don godiya. Allah ya ce zai ƙara mana, gashi kuma alhamdulillah Allah yana ƙara mana. Allah ya ce da annabi, wa amma bi ni'imatu rabbika fadis, ba laifi ka zantar da ni'imar da muka yi maka. Babu kai muka ƙirƙire ka, inji Allah. Muka baka matsayin da ba mai kowa ba. Muka ɗaga darajar ka irin darajar da muka ɗaga wanda ba mai kowa irin ta ba. Muka yi ma aminci fiye da kowa. Muka yi ma albarka fiye da kowa. Muka baka haske fiye da na kowa. Muka baka ai maka ladabi, ai ma biyayya, a lallaba ka fiye da kowa. Muka baka annabta fiye da ta kowa. Muka ba da manzanci fiye da na kowa. Muka baka ɗaukaka fiye da ta kowa. Muka baka shugabanci fiye da na kowa. Wani yana shugabantar mutane da aljan dabbobi. Shi ko annabi ya shugabanci mutane, annabawa, manzanni, mala'iku, aljanu, tsuntsaye, ƙwarika, itatuwa, duk halitta Allah. Annabi ne jagoran sama da ƙasa, shi ne jagoran gabas da yamma, kudu da arewa. Shi kaɗai Allah ibe irin wannan jagoranci. Ba ni'ima ba ce? Ba Allah ne ba shi ba? To shi isa shi Annabi Muhammad wani irin jauhari ne, wani irin gol ne, wani irin diamond ne, wani irin lu'ulu'u ne, wani irin sundusun ne, wani irin kudurun ne, wa istabarak. Eh, shi duk ya tara komai ne. Duk wani abu na kyalkyali, to daga jikin annabi samu kyalkyali. Duk wani haske, daga hasken annabi samu haske. Duk wani mai daraja, daga cikin annabi samu daraja. Duk wani maɗaukaki, daga cikin annabi samu ɗaukaka. Duk wani mai alfarma, daga alfarma annabi samu alfarma. Duk wani aminci, daga amincin annabi sami aminci. Duk wani arziki, daga arzikin Annabi Muhammadu ya samu arziki. Duk wata rahama, daga cikin manzan Allah ka samu rahamaka. Wannan annabin ba dole a faɗe shi ba. Na taɓa gaya muku, ina maimaita wannan karatun ne dan mutum ya san girman annabi. Annabi ce ana awwala antal awwal. Ka ji karatun nan fa. Allah ya ce ni ne ban da farko, kai ne farkon. Shi Allah bai da farko, ya ce manzo Allah kai ne na farko. Akwai kamar annabi? Ya ce ana akiru antal akiru, ba ni da ƙarshe, kai ne ƙarshen annabta, kai ne ƙarshen manzanci, daga zuwanka na rufe. Ko ba gashi ba an aiko ni? Ko an aiko? Allah ya ce da kanka la nabiyu ba a duka, ba wani annabi a duniya kaf bayan ka. Ba gama ba. Yanzu wani ya zo ya ce annabi ne?
Ba sai ci duka ba. Wallahi sai ya ce dan dambara ne kawai. To Qur'ani ya ce ba annabi bayan annabi, annabi ya ce ba annabi bayan annabi. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islamu dinan. To kuma Qur'ani ne fa ya faɗa, ya ce yau mun cika addini a gare ku.
La ilaha illallah. Mun gode.
To yaya?
La ilaha illallah.
Allah ya ce na yadda da addinin musuluncin ku shine addini.
Mun gode.
Magana ta kare. To in ka zo ka ce ga wani, sai ya ce to Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, wato bai cika ba, kai ka zo ka cika. To Qur'ani ba zai tashi ba. To shi sa ƴan uwa, Allah subhanahu wataala izazzaga manzon Allah martaba da daraja. To ba dogon bayani zami ba, kamar inda aka sani mun zo kan sallah, mun zo kan zaman tahiya na ƙarshe. Allah Qur'ani ya ce fa iza faragata fansab wa ila rabbika fargabu. Wannan an mana ishara din ne bayaninsa. Zaman tahiya baya yiwa sai ka san abu ƙwaya uku. Na farko shine abin da ake so ka yi. Ka san wani sai ya durƙusar raƙumai. In an ce malam wannan zaman da kai na durƙusar raƙumai, abun wa ka gani? Ra'ayinka ko aƙidarka? Annabi ba haka yi ba. In ka ga an yi wannan sai da lalura, kafarka tana ciwo ba za ta miƙu ba sai ka tankwasa. Ko miƙar da ita ma sai kai zaman ɗaiɗai, lalura ce. Amma idan ba lalura ba, inda annabi yayi haka ake so kai, ka kwaikwaye shi. An gane? An ce an taƙa uda alawar cikal aisari, ka zauna akan tsagin duwawunka na hagu, watan subur jilikal yumna, sannan ka kafa ƴan yatsun ƙafafuwanka na dama a ƙasa. Haka ake so ka yi. Kene ɗaya. In kai wannan an ta huda, sai kai tahiya ma'a salata ala nabiyyi, tare da salati ga annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Na gaya muku maimaita. Imamu na Shafi'iyu ya ce duk wanne i sallah izo ta hiyar ƙarshe idan bai salati na annabi ba ita yi sake sallah. Malamin duniya ne, hadisi dubu so dubu ya haddace. Ka san ko me zaka gaya masa? Ko za ka gaya ma wani abu? A zamaninsa shi kaɗai ne, ba wanne sai daga ɗan yatsa. Ba gama ba?
An gama.
Imamu na Malik hadisi 100,000 ya haddace aka. 100,000. Kaji malamai malam. Yanzu wa'annan ba dole ka sallama musu ba. Kai kana da hadisi 10 kana takama. Wallahi wani hadisin sa aka bai fi guda 50 ba. Wani bai fi 100 ba, amma sai rinka ganin baka masa. Su ko ƴan can billahi lazi wata ra Maliku radiyallahu anhu. Wani mutum yazo ya ce ya malu ya Imamu na Malik, Allah ya ake kare ibalaga ne? Sai ce to, ya ce to gobe ka dawo zan yi bincike. Ya ɗauko irin ka shiga hadisi bayan hadisi. Maliku wannan ya dace to ba a cewa annabi ya ce bai ce ba. Duk wanne ce annabi ya ce bai ce ba, to a wutacen nan guda bakwai zaɓi ɗaya. Ice to ai haƙuri ka za gobe in Allah yadda. I shiga i kwana ina bincike. Washe gari wannan mutum ya dawo. Ya ce ka daɗa haƙuri. Na san hadisin amma na manta shi. In ka manta abu to ya tafi. Gobe ka dawo. Maliku ina zaune sai ga mafarauci ya to. Sai Maliku ya miƙe haka. Duk ɗalibai suka miƙe. Sun fi 15,000. Ko ina farar hula kake gani da rawani. Maliku ya miƙe tsaye sai ya ce a ku zauna. Zan je gun malami na. Mafarauci. Kisa kullum ba a so ka ce kafi kowa. To waye kai? Sha'anin karatu? Ai ina wajen al'ilmu inda lillahi. Al-ilmi kaf ina wajen Allah. Me ka sani? Duk abin da Allah ya baka na sani kan kai tunanin kai ka san kafi kowa. Ka ji Maliku ba? Ita so ce ana gaba ta malam aba. Dan farauta ba sai jefar da sanda ba. Hulan nan irin ta ƙauraye. Ijefar da ita, ijefar da takalmin mai harɗe da birgima ya togun Imamu na Malik. Ina shai ashe ya san Maliku sai ce a tsaya tsaya tsaya. Wallahi ilimi na zo ka ba. Ice Maliku ni din to me ni me na sani? Ni fa dan farauta ne.
La ilaha illallah.
Ka ji wanda suka san ilimi, suka san girman ilimi, su Imamu na Malik. Ba sa rena mutane. Na rantse da Allah bai taɓa taka Madina da takalmi a kafarsa ba.
La ilaha illallah.
Yace ai shi a kansa haramun ne ƙasar da annabi ke kwance ya taka ta da takalmi.
La ilaha illallah.
Ka ji wani malamin duniya, kai ka ce ma an ka je maka ba sai ka je ziyara ba.
Mun gode. La ilaha.
Ka san kowa ba da irin karatunsa ba. Idan kai karatu na shaidanu haka zai zama. To ba haka ba ne? Maliku ba bujumin malami ba ne a duniya. Duk tafsirin da tun daga zamanin Maliku, duk tafsirin da aka yi ba Maliku ƙarya ne a ciki.
Gaskiya ne.
Ni na gaya muku wannan magana.
Ƙara mun faɗa.
Duk hadisin da aka fitar ba Maliku a ciki ƙarya ne a cikinsa.
La ilaha illallah.
Gaskiya ne. Auka tafi.
Buhari da Maliku, Muslim da Maliku, Turmuzi da Maliku, Nasa'i da Maliku, Abu Dauda da Maliku, Ibn Majah, sitti sahih. Duk akwai maganarsa.
La ilaha
Duk wanda ka buɗa babu ƙarya ne a ciki.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ba mutum ba ne Allah ya bashi ɗaukaka, sai ka ci wannan ɗaukaka babu ita. To ka ji fa gun mafarauci izo ala gafarta malam. Haba malam. Kisa kullum mu dama ko littafin garan kar sai na karanta tarjuma. Dan na ga waye wannan.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
La ilaha
Kanan ka samu yan hujjojin ma da zaka riƙe.
Gaskiya ne.
To wallahi sai ya ce da shi ala gafarta malam, tambaya ta akai. Ka ji fa? Shi Malikun fa malamin duniya na zamanin yake cewa da ɗan farautar da bai san hadisi guda biyu ba.
La ilaha illallah.
Yace gunka na zo nemi ilimi, wani ne ya tambaye ni yaya ake kare balaga.
To fa.
Kuma ba zan wa annabi ƙarya ba. Na manta hadisin, na san shi.
La ilaha illallah.
To amma na zo in nemi ilimi a gunka. Sai ce she ai sai dai a faɗa kawai, amma kai malamin mu ne.
Allah ya ƙara lafiya.
Yace a nan gun kai malami na ne. Ban sani ba.
Gaskiya ne.
Kalli ilimin Maluku dan Allah.
La ilaha illallah.
To kai ka zo kai alfahari. Sai ce duk sadda kare zai fitsari, ina fitsari ne irin na akuya ko tunkiya. Zai tsuguya tsar yayi, amma an ya ɗaga kafarsa haka tsar tsar to ya balaga.
La ilaha illallah.
Ka gani? To da Allah ji karatun nan fa. Da Allah Maliku bai ba da aya ba, ba za a koyi da shi ba. To kawai Maliku ya da ɗalibai suka tashi aka zauna. Sai ga wancan mai tambaya ya zo. Sai ce yawwa wallahi wani malami na je na nemo fatawa a gunsa, ka ji ba?
La ilaha illallah.
Wai malamin sa ba dan farauta ne ba, jahili ne. Amma shi a gun Maliku malam ne. Don ya bashi fatawar da duk duniya shi kaɗai tambaya. Haka ilimi yake. Kisa in ka ce ƙala mutum ya ce ya ce, to malamin ka ne.
La ilaha
To kalli wannan faɗan farautar. Shi ba ba nasi ya sani ba fa. Kawai al'adar karnukan ya sani. Ko ba haka ba ne? To haka ne mu da muka fahimta. Sai ce ya zo wani malami na je na nemo fatawa a gunsa. Ce ashe idan kare zai fitsari yana yanda akuya take, kasan tsuguna take haka. Yace amma duk sai da ya ɗaga kafa haka tsartsar to ya balaga.
La ilaha illallah.
To kaji yanda kare yake balaga daga malami na. To haka ake buƙata. Shine ba hasada ba gilli, kuma ice ma billahi azimu da dan farautar yato kawai sai Maliku ya ka sai miƙe tsaye.
La ilaha illallah.
Duk sai a miƙe. Shai ka miƙe ce malami na da ya ban fatawa izo cigewa dan girmama shi nake miƙewa.
La ilaha illallah.
Ya ga mai karan sai daina bin hanyar.
Gaskiya ne.
To haka suke yi su. Su ban san hasada ba.
Gaskiya ne.
Kai ne Allah na kai da take tukukune ma a zuciya.
Ya ƙara lafiya.
Ka gani? To Allah ya samu dace.
Amin.
Isa ƴan uwa an gane ko? To shi sa ba a so mutum ya zauna a ƙirjin ƙafarsa nan. Sai inda lalura kamar inda na faɗa. An gane? Sannan za ka yi tahiyya tare da salatin annabi.
Dole.
Abu na uku, an tusallima ma anniyatu khuruj min salat. Za ka yi sallama tare da niyya a zuciyarka ka fita daga sallah. In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. An gane?
Mun gode.
To ƴan uwa, kun ji abin da na faɗa, Imamu na Shafi ya faɗa. Imamu na Malik ice idan ka manta a cikin sallah ba kai masa salati ba, to a wajen sallah kar ka tashi kai annabi salati.
To. Sallallahu alaihi.
To kuma in bar da lalacewar musulmi, ya zan zo in sallah a gaban Allah a manta annabi?
La ilaha illallah.
Ai an lalace. Ai ba yanda sai dai in manta wani abu na sallah.
Gaskiya ne.
Amma annabi in manta shi a sallah, ai abu ya lalace. Wannan shi yake a rubuce a hadisi, shi yake a rubuce a gun manyan malaman nan.
Na'am.
Su sun san girman annabi da martaba annabi, daraja annabi tun kan haifi iyayenmu. Kuma dole mu ba su girman su na malamanmu. Masana ne, duk wanda ka je ya soki wa'annan ko da ya karɓi da shi ba abin da isa ne. Malaman duniya yanzu ba na gaya ma, billahi lazi, tun daga zamanin Maluku to ko tafsiri ne, duk girman malami sai ya sa Maluku. Ka banci karatun nan, duk girman malami in ya tafsiri in ka buɗa sai ka ga ya sa Maluku, sai ya faɗi fatawarsa. Kana jin wannan fiqhu kaf, duk fiqhun sai ga yance alama zahabi imamuna Malik. Ai ba zamani kai iye da su ba, amma malamin su ne. In ka ji wani yana magana kan Maluku mara kyau, bai da kunya, kawai rashin kunya ce. To me yake da kai? Me kake da shi na ilimi? Na fa gaya muku ba, hadisin nan siti zai sai da shi. Duk tafsirin da ka ɗauko mun, na rantse da Allah, dole sai ka ga fitawa Maluku, ko na Hausa ne aka yi tafsirin. In ba Maluku ce in ji da ƙarya aka zuba a ciki. Wannan malamin da nake gaya maka, na wataran zan yi tarihin, zaka ji tarihin sa. Allah wallahi. To mu shi sa irin waɗannan jagororinmu ne. To ƴan uwa, salati na Annabi Muhammad shine sirrin tafiyar Allah, shine sirrin tafiyar annabawa, shine sirrin tafiyar manzanni, shine sirrin tafiyar mala'iku, shine tafiyar manzannin mala'iku, shine sirrin tafiyar sallah, shine sirrin tafiyar azumi, haka zakka, haka haji, haka sirrin tafiyar Allahu, shine sirrin tafiyar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Gaskiya ne. La ilaha illallah. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To yan uwa, wannan salatin da muka ce za a yi bayani kansa, za mu ba shi kamar awa 5 ko 10.
La ilaha illallah.
Ai za mu yi ta faɗar gwalagwalan yanda Allah yake salati, da inda annaba suke salati, da inda mala'iku suke salati. An gane? Ba mu fara Annabi Musa alaihi salatu wassalam. An gane? Allah ya ce, ice ma Musa, ice ya Rabbi, ice za ka yi salati 10,000, amma kan kai zan sama harshe kala kala 10,000.
To fa. La ilaha illallah.
Ka ji karatun nan. Shi ne ɗaya.
Ɗaya.
Zan sa maka fasaha guda 10,000.
La ilaha illallah. Biyu.
Ka ji biyu. A harshen nan da na sa ma, ka duba harshe 10,000. Allah ce za mu baka shi, za mu ɗora ka akan wata hanyar mu da muke bi, muke santa. Duk wanda ibita ya bi mu, duk wanda isa keta ya sake mu. Ya Rabbi, girma na gare ka, buwa na gare ka, sarki na gare ka. In ji Annabi Musa sai faɗi sujada. Sai Allah ce Musa irfara saka ɗago kanka. Ya ɗago da kansa. Ya Rabbi, ka ban harshe 10,000, ka ban fasaha 10,000. Ya Rabbi, me zan tsarkake ka da shi? Ice bawa na zaka tsarkake, ba ni zaka yi wa batu.
Dole. La ilaha illallah.
Na baka wannan ne dan zance da kai. Harshen da aka bashi 10,000 din, dan Allah ya man magana ne, dan ya bai Allah amsa.
La ilaha
Allah ba a bashi amsa da harshe ɗaya, shi sa aka bashi harshe 10,000.
La ilaha La ilaha illallah.
Allah ce za mu baka ji 10,000. Haka izo cikin munajati Musa, dan ka je ka duba harshe 10,000, ji 10,000. Ka gane? Allah bai man magana ido ba, ba zai ga Allah ba, amma sai aka magana ji da baki da harshe aka zuba masa.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Allah sai ya ce da Annabi Musa, kasa kunnanka a jikin Lauhul Mahfuz, ka ji me zaka ji. Sai ji kawai wannan alƙalami ya ƙara dam a jikin Allah, sai kama salatin Annabi Muhammad.
La ilaha illallah.
Annabi Musa ya kasa kunne da jin nan 10,000, sai ji kawai jin yana hawa kan harshensa.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sai ce ya Rabbi, ina jin salati. Ice to ka fito da shi.
La ilaha illallah.
Musa sun kui da kansa ƙasa, ya ɗago da kansa ƙasa, sai idan Musa, Annabi Musa ya canja, gaɓoɓinsa suka canja, nan ɗin kuncin idansa ya gadar gadar.
Na'am. La ilaha illallah.
Yace ya Rabbi, a sanar da ni abin da zan gaya ma bayan Allah ya sanar da ni, kan in je kuskure ayan salatin Habibuka Rasulullahi.
Na'am. Sallallahu alaihi Na'am.
To annabi na wasa ne? Ba malam.
La ilaha illallah.
Ka ji maganar nan fa. Annabi Musa, Allah ya ce yanda na ɗora ma shi ɗin nan haka za ka yi shi.
La ilaha illallah.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa arham Muhammadin wa ala ali Muhammadin.
Eh mana.
Sai Musa ya tsaya nan.
La ƙara abun faɗa.
Sai mala'iku suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, girma na ga Allah, isa na ga Allah, buwa na ga Allah. Ina masu cewa ba cewa da manzon Allah sayyidina? To ga wajen ya zo.
Yawwa.
Dama na ce sai na zo nan go.
La ilaha illallah.
Sai Allah ya ce da Musa kuma maimaitawa. Jibrilu sai ce in ka zo faɗarsa ka ce sayyidina.
La ilaha illallah.
Jibrilu yake gaya masa ta amsa.
La ilaha.
Sai ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Sai Allah ya ce Musa tsaya.
Ta.
Ya ka gano abin da muke so kai?
La ilaha illallah.
Jibril ne ya gaya ma ko ce tsarki ya tabbata ga Allah. Jibril ne ba ya sata amsa.
Mun gode.
Kisa shi annabi ba a kan tsama sunansa kwatsam. Sai kai man ladabi.
La ilaha illallah.
To ka ji fa Annabi Musa Allah ice kuma maimaita dan a ja kunnansa.
La ilaha.
Sai Jibril ce in ka zo nan ka ce ala sayyidina.
Mun gode. Mun gode.
Kai baka san karatu ba kawai ka ce wai ba a cewa sayyidina. Kaga tunda baka sani ba kai ka koma gu ɗaya.
Ya Rasulullahi.
Shi kenan.
Wanda suka san kadarin Annabi Muhammad ko da cikin cokali ne ka bari a faɗe shi.
A wani wajen ya
To ka ji maganan nan.
Mun gode.
Annabi Musa i wannan salati da harshe 10,000 da ji 10,000.
La ilaha illallah.
Kai da ɗaya ma kake yi.
La ilaha illallah.
Shi fa ka duba harshe 10,000. Kuma kowane harshe fa ka san yarensa daban.
La ilaha.
Annabi Musa i wannan salati da ya gama salati sai Allah ya ce da Annabi Musa mai wannan sunan Musa yarjejjenmu ne, annabinmu ne, a guna ni Allah annabi ne, ma'aiki ne a guna ni ma ma'aiki ne.
Mun gode. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kun gane karatun kuwa?
Mun gode.
A wani waje wani baba.
A wajen Allah annabi annabi ne, a wajen Allah rasulullahi rasulullahi.
Mun gode.
Shi ma ya yarda wai annabin rasulullahi. Da Allah zai ce maka kaza, da annabi zai ce ya rabi kaza, zai ce to ni ma na karɓi risala ta, ni na baka kuma na karɓa a hannunka.
La ilaha La ilaha Muhammadu.
Ai shi ne karatun ai. A da Allah ce Muhammadu Rasulullahi, annabi Muhammadu ma'aikina ne. Yaya kai ka faɗa shi ma Allah ya faɗa.
La ilaha illallah.
Ba kai ke ba? Allah ya faɗa kai ma ka faɗa.
Allah ƙara abun faɗa.
To Allah ya ce da Annabi Musa amintacce na ne.
Na'am Shehu. Na'am.
Musa ban da sama da shi. Musa ni na ƙirƙire shi, na ba shi albarkata, na ba shi rahamata, na ba shi aminci na, na ba shi haske na, na ba shi ɗaukaka ta, na ba shi biyayya ta, na ba shi tausayi na, na ba shi aminci na, na ba shi ni'ima ta, na ba shi rahamata, na ba shi afuwata, na ba shi gafara ta.
Gaske. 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 Annabi Muhammad.
Na yi yayi, na yi yayi, na yi yayi, na yi yayi. Ba ka ake yi ba. Yallahi lazi ka zo gaban annabi ce ta mun gafarta ma shikenan.
Ya Rasulullahi.
La ilaha illallah.
Bai gafartu ba?
Ya gode.
Shi bai kansa.
La
Allah ne ya ce bil mu'minina raufun rahimun.
Rahimu.
Annabi Muhammad.
La ilaha illallah.
Kai mai afuwa ne, mai gafara ne, mai rahama ne.
Ya Rasulullahi.
La ilaha illallah.
Kuma na gaya muku duk wanda zai shiga aljanna ranar kiyama da arrahimu zai shiga.
Mun gode.
Amma Allah i kalli kansa ya ce ana rahimu antar rahimu.
Mun gode.
Ni mai jin kai ne, kai ma mai jin kai ne.
Manzon Allah.
Waye gaya mana alƙur'ani mai tsarki?
La ilaha illallah.
Yana hannunka, yana hannuna.
Mun gode.
La ilaha illallah.
Ko ka fassara kai wata hanyar sai in ɗauko na Allah da nasa in ce duk baƙin iri ɗaya ne.
La ilaha illallah.
Duk baƙin ɗaya ne.
Mai
Ba wani wannan i bambanta.
Labbaik wa sa'alaik
In ka canja wancan na Allah to ka canja na annabi. In ka canja na annabi to ka canja na Allah.
Ya
In
La ilaha
Rasulullahi.
ko ka faɗi daidai a na Allah to na annabi ma faɗe shi daidai.
Annabi Muhammad.
La ilaha illallah.
Shi yasa na gaya muku ba a taɓa samun annabi ko mala'ika ba na rantse da Allah da zai kalle ka ya ce ya baka aljanna ta bayu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. La Sallallahu
To shi annabi Muhammadu a mafarki in ya ce kai an baka aljanna, wallahi al'azimu an baka aljanna.
Mun gode.
Ka sa a ranka kai ɗan aljanna, kai ta shauki kana nishaɗi.
La
La ƙara lafiya.
Ka samu aljanna daga bakin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Ba dace ba?
Mun gode.
wasallam.
To shi kaɗai annaba Allah ya ma wannan, ya ba shi irin wannan harshen.
La ilaha La ilaha illallah.
Shi ne ɗaya.
Ɗaya.
Idan bawan Allah ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa raham sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim.
Na'am. Sallam.
Iya nan sai ka zo ka faɗe shi. Allah zai ce da mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam, na ƙirƙire ka da fiffike 6,000.
Amin.
Na'am.
Na baka fiffike 600.
Na'am Shehu.
Allah zai ce ɗauki wannan salatin da wannan bawan yayi wa habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji karatun nan.
La ilaha illallah.
Ka ɗora wannan salatin a kowane fiffiken ka 6,000 nan.
La ilaha illallah.
Kowane fiffike ɗaya i wannan salatin 6,000, 6,000 so 6,000.
La ilaha illallah.
Ka ɗora shi akan wa'yancan fuka-fukan 600, kowane ɗaya i 600, 600 so 600.
La ilaha illallah.
Jibril i kaɗa fuka-fukai sai ya buɗe su.
La ilaha
Sai a rinka jin ko ta ina salati a fuka-fukan Jibril.
illallah.
Sai mala'iku su ji na duniya.
La ilaha
Sarki ya tabbata ga Allah, jikin Jibril ne salati ce. Sai ya gama kuma za ku yi.
La ilaha illallah.
Ba ku ba, ni ma Allah sai na yi.
Mun gode.
Ka ji maganar nan. Falalar salatin annabi kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ce da Jibril duk wani mala'ika na duniya yi wannan salatin.
Na'am. La ilaha
Ya rabbi guda nawa? Sai Allah ya ce guda 6,600.
La ilaha illallah.
Shi zai yi mala'ikan 6,600. Sai su kama mala'ikun duniya ai ta salati, sai sun yi salati, sun yi salati, sun yi salati. Allah sai ya tattara wa'annan salatan gabaki ɗaya. Sai ce wannan bawan da ni Allah na ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa faɗi wannan? Alƙur'ani. A ina?
Qur'ani.
A Ƙur'ani.
Mun gode.
Allah ya ce ni Allah da mala'ikuna muna salati ga annabina.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, ni Allah da ni ake imani.
Na'am.
Na ce a imani da habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
To wannan na ce a imani da shi ɗin nan, na ce a imani da ni, to ni da ake imanin ni ma na imani da salatin nasa.
wasallam.
Ku ce duk ne salatin.
Mun gode.
To na rantse da Allah tsaya ka ji.
Na'am.
Idan Allah ya faɗi wannan sai mala'iku duk su kama salati. Sai sun gama Allah ce Jibrilu ka je duk wata bishiya ta duniya ganyenta yi masa salati da itacen.
Mun gode.
Kalli bishiyar duniya dan zatin Allah. Na rantse da Allah duk wani ganye na kawai sai kama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin warham sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim.
La ilaha illallah. Mun gode.
Sai sun gama Allah ce Jibrilu tsarki ya tabbata ga Allah, ganye ya yi bishiya ta yi, sai Allah ce duk wani dutse ya tsage masa salati.
Mun gode.
In bai salatin ba ni Allah ba ni na kirkire shi ba.
La ilaha illallah.
Waye Allah bai kirkira ba?
Babu.
Ko akwai shi?
Ina.
Kurman dutse, duk wani dutse kullum ba da kai Allah zai ba su aiki.
La ilaha
Sai su dare sai su kama salatin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai sun gama Allah ce Jibrilu ce tsarki ya tabbata ga Allah, ilimin ka ya riga sun gama. Allah ce duk wani tsuntsu ya buga fifikensa da ya hayyu ya qayyim.
Mun gode.
Allah ya ce bakinsa yi masa salati.
Mun gode.
Tsuntsun ya yi imani da ni ne Allahnsa.
La ilaha
To yanda ya yi imani ni kuma na yi imani da salatin na ce zan yi mala'iku su yi, to duk halitta ban ɗauke kowa ba.
illallah.
Sai an yi wannan salatin na Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Akwai kamar salati? Ko sallah Allah bai ce dutse je kai sallah ba. Ko ya gaya masa? Ya faɗa?
Daga nan ga hujja.
Eh? Allah ya ce dabbobi su yi sallah? Ya ce bishiyoyi su yi sallah? Tsuntsaye fa? To amma Allah sai ce wallahi sai sun yi salati. Na rantse da zatin Allah sai sun yi. To yasa kake ganin shi salatin Annabi Muhammadu wani irin garkuwa ne. Sai sun gama sai Allah ce Jibrilu ce tsarki ya tabbata ga Allah. Duk wani tsuntsu ya buga fuka-fukan sai salati ga Annabi.
La ilaha illallah.
Sai Allah ce Jibrilu duk wata dabba ta ruwa ta buɗe baki ta yi masa salati. In dai ni ne Allahnta.
La ilaha illallah.
Kalli dabbobin cikin ruwa yawansu ya fi yawan dabbobin kan dutse. Sarari kenan. Dabbobin ruwa kaf Jibril je buga fuka-fukansa. Kakkai tunanin fa Jibril in ya je wannan tekun duk wata teku ta kama.
La ilaha illallah.
Haka Allah ya kiwo mala'iku ai. Wata irin daraja Allah ya ba su wata iri. Sai su kama salatin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai sun gama tsarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, saninka ya riga nawa.
La ilaha
Sai Allah ce ciyayi, ka san ciyayi wanda ba su da amfani mu a gunmu, amma gun Allah aya ne.
Ai kaga ai ba tsirrai na ce ɗazu ba?
Na'am.
To tsirrai shuka su ake. Amma ciyayi kawai za su fito ne kawai su. Allah ne yake fito da su. Su ba cire su ma ake a zubar.
Gaskiya ne.
Ko kuma zama ciyawa a yanka a bai dabba.
Shikenan.
Allah ce duk wata ciyawa da kuke ganin ta haka, Allah ce baiwa ta ce. Buwaya ta ce na sa na halicce ta.
Allah.
A take ta ma a gabata da amfani, Allah ce ni kuma na san amfanin ta.
La ilaha illallah.
Jibrilu duk su ɗau salati, duk wata ciyawa ta duniya wallahi sai ta yi annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta gama, tsarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, isa na gare sanin ka ya riga ni. Sun gama sai Allah ce ƙasa ka je kanta.
La ilaha illallah.
Kan ƙasa shine Ka'aba, shine tsakiyar ƙasa a duniya.
Mun gode.
Sai Allah ce ka je nan da ita Ka'abar, da Baitul Maqdis, da Baitul Ma'mur, da duk wani masallaci da ake min ibada.
Tauba. Na'am.
Ban ɗauke kowane masallaci ba, duk masallatan da na ce wa annal masajida lillahi fala tad'u, Allah ce duk wani masallaci yi ba salati.
Ma'ana
Mun gode.
Dan ran alkiyama Allah yana tara masallatai ya tambaye su.
La ilaha.
Wa ake bauta a cikin ku ya rabu kai ne? Kun salatin habibi mun yi, sai Allah ce kuma yi na ji.
La ilaha illallah.
Masallaci Allah gafarta malam. Eh, to annabin wasa ne.
Gaskiya ne.
La
Ba yasa ka ji ana cewa kowa na annabi ba ne.
Gaskiya ne.
Wanda bai sani ba sai ya rinka zuru ina muzurai yana ganin wai shi annabi kawai bai kai ba kai.
Ka tara abun faɗa.
Wallahi masallatai ko ina su balle salatin annabi Muhammadu.
Na'am. Amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa aka ce in zaka shiga masallaci kana shiga ka ce Allah bismillahi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim, ko ka zarce da salati Ibrahimiyya.
Na'am.
Haka ake so har yanzu shi ke a rubuce.
Na'am.
Gaskiya ne.
Kana saka ba a masallaci abin da zaka ce kenan. Ko ka zama ka ce assalamu alaikum warahmatullah in ka shiga masallaci, ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim, ko kai salatin da ka iya, ko kai salatin Ibrahimiyya.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Idan sun gama, sarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, duk wani masallaci na duniya kaf yau manzon Allah salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya ce ƙasa tun daga ta ɗaya zuwa ta bakwai ni na shimfiɗa ta, ni na ajiye ta, kuma ta yi imani da ni.
Tauba.
In ba ta yi imani da ni ba, ni Allah zan damƙe ta in mata azaba.
Ha.
Jibrilu ku kewaya kowace ƙasa sai ta yi masa salati.
La ilaha illallah.
Ƙasa fa wanda kake takawa, ka san na gaya muku tana magana, tana magana.
Gaskiya ne.
Ba za ka ga ta sai ka mutu.
La
Da an kai ka bakin kabarin aje sai ta ce ya yi bi Adam, ya kai dan Adam, wa anta tamshi ala zahari, kai kana tafiya a bayana, wa masiruka fi badani, yau mako maka ciki na.
La ilaha illallah.
Ta ce kallo ciki na ba komai, in ka ga matsala da ita ka zo, in ka ga alkhairi da shi ka zo, sai kai haka. Duk wannan hijabin zai ga an yayi, kowa yana cewa a gyara can, kai kuma kallon wannan gun kake.
La ilaha illallah.
Na'am.
In ka ga shukoki da dausayi alhamdulillah, in ka ga mucizai da kunama tabkat kai ka zo da su.
Allah ya tsare mu.
Sai ce ya ibna Adam, ana hufuratun min hufarin nari in asaita, ni rami ne daga ramin wuta wallahi yau in ka saba Allah. Wa ana rawdatun min riyadul janna in abata, ni dausayi ne na ni'ima na rahama daga dausayin aljanna in ka bi Ubangiji.
Mun gode.
Ba za ka tsaya kai nutsu ba, ka dan gyara yan abubuwa,
Dole.
Gaskiya ne.
Allah ya
dan dakuma dakuma da duka duka gyara. Allah wallahi, Allah ka samu dace.
Amin.
To ka ji fa yanda tafiya take.
Na'am.
To kowa ya gama salati.
Ka tafi.
Allah subhanahu wata'ala an gane
Na'am.
Na'am shi.
in ƙasa kaf tun daga ƙasa ta ɗaya har ta bakwai fa, da mala'ikun da suke ciki da halittu barkatai, Allah ya ce dan ci salati. Na rantse da Allah duk dabba ko ƙwaron da biyo annabi salati ba a ƙasa ran alƙiyama sai Allah ya ma hisabi.
La ilaha.
Wani ce ka ya rabu kai ne, me yasa ni na yi kai ba kai ba?
La ilaha.
Allah ce fi na kai, ni na kirkire shi na ce zan maka kai ma kai, kuma na ce masu imani baka imani da ni ba, sai ka ce ya rabu ne imani, to me yasa ba kai ba?
La ilaha. La ilaha. La ilaha.
Duk wanda ya je gaban Allah ba salatin annabi, na rantse da zatin Allah sai Allah ya kona shi a wuta.
Kowa
Kowa.
Ka ji ba karatun nan fa. Annabi Allah ne?
La.
Ba bawan Allah ba ne?
Ba.
To haka Allah yake so i zama.
Manzon Allah.
La ilaha.
Allah yana so ka zama, ba dole ka zama ba?
Dole.
Dole ka zama inda Allah ya tsaro ka din haka za ka zama.
La ilaha illallah.
To sai an gama. Allah subhanahu wata'ala an gane sai ya tarkata wannan duk salatin da bayi suka yi.
Na'am.
Na rantse da Allah a sakan ɗaya. Tak! Sai Allah ya wannan salat.
La ilaha.
A sakan ɗaya fa mala'iku sun yi, Dabbobi sun yi, tsuntsaye, ƙwarika, itatuwa, ƙasa, dabbobin cikin ruwa, duk sun yi gaba ɗaya.
Na'am.
A sakan da Allah ya kalma ɗaya duk ya gama da ku.
La ilaha illallah.
Duk ya biya kowa.
Ayya.
Sai Allah ya ce wanda suka yi wannan salatin a cikin bayina, Jibrilu a rubuta su. Za mu ji nauyin mu hisabi. Jibrilu zan ji nauyin in ƙona su. Jibrilu zan ji nauyin hausraɗi.
Muna.
Zan ji nauyin a wannan ranar Jibrilu a ce da su sinan ba gaban Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da Allah yaya kai ba ka riƙe salati ba,
Mun gode.
Dole.
akwai abin da zaka fiye da salati?
Na.
Wallahi azim babu shi.
Gaskiya ne.
Shi sa duk bayan Allah na da da suka daga Allah da dokarsa, suka daga Annabi Muhammadu da
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi
matsayinsa a gun Allah, sai suka laɓe gun Annabi.
Na'am.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya ce kun gano ni,
Mafaka.
Mun gode.
tun da kuka riƙe min wannan, ko riƙe ni, duk
La ilaha illallah.
Gaskiya ne.
wanda ya riƙe ni ba zai taɓe ba.
Haka yake.
La
Haka fa kalmar take ba a gun Allahu. An gane?
ilaha illallah.
To wannan kenan.
Mun gode.
To wannan salati da na faɗe shi,
Hau ka tafi.
an gane shi?
Na'am.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin warham sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Iya nan ai an ji shi ko?
Mun ji.
To idan mutum yana so isadi da abu tara, ya riƙe wannan salati.
La ilaha illallah.
Saka lafiya.
Wallahi azim, kakkuyi wasa da shi.
Na'am. Mun gode shi.
Ka daure ka yi shi, kuma ana so a yi shi 7,777 ko kai 77,000 da 7,777.
Na'am.
Ka daure ka yi kawai ka miƙa Allahu.
Mun gode.
An gane?
Na'am.
Falala tara.
Na'am.
In kai wannan salatin, Allah zai so ka.
Na'am.
Na'am.
Ɗaya.
Ɗaya.
Shi ne ɗaya.
Ɗaya.
In kana wannan salatin, za ka cika da imani.
Biyu.
In kana wannan salatin, za ka tashi da imani. In kana wannan salatin, za ka ga Allah.
Hudu.
Za ka ga Allahu.
La ilaha illallah.
Ya girma.
Kana ji na?
Na'am.
Imamuna Ahmad bin Hanbali a cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a, littafin Shehu Usman bin Fodi,
La ta ga bincike. Ga karatu ga hujja. Mun gode.
La ilaha
a cikin Musannad Imamuna Ahmad.
Na'am.
Mun gode.
An gane?
Na'am.
Ai ya ga Allah. So ɗari ba ɗaya ga Allah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Da aka tambaye shi me kake yi? Sai ya ce wannan salatin yake.
La ilaha.
Wannan salatin na Annabi Muhammad.
Mun gode.
Sallallahu alaihi wasallam.
So ɗari ba ɗaya ga Allah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Ka ji wani malami.
Yau
Isnad Ahmad bin Hanbal ka je ka duba.
Lafiya ko kice.
Allah gafarta malam.
Gaskiya ne.
Karatu ga hujja.
Ni na duba na gani.
La ilaha
So ɗari ba ɗaya ga Allah.
illallah.
Amma ice in na gan shi cikon ɗarin sai na tambayi Allah i gani.
Ha.
Izo i wannan salatin sai da ya 77,777. Fam sai ga Allah ya zo.
La ilaha.
Kai Allah gafarta malam.
Sayya.
An ce annabi ya ga Allah kana ta musu kawai kaje kana ta dakume dakume.
Kara lafiya. Kara lafiya.
Ka rasa inda zaka kama. Allah gafarta malam, ga wannan bawan Allah bai kai sabon manzo Allah ba.
Gaskiya ne.
Ko ya kai?
Ya.
Malami ne na mazhaba. Imamuna Ahmad bin Hanbal. A cikin isnadinsa, isnadin Ahmad bin Hanbal littafinsa ne. A ciki ya faɗa ya ga Allah sau ɗari ba ɗaya. A cikin na ɗarin sai yake cewa ya rabbi haka kake ce haka nake. Girma na gare ka, ya ce siffata ce. Buwaya na gare ka, siffata ne. Isa na gare ka, siffata ne. Kai kaɗai ne tak, ya ce ƙwallon ƙwal inji Allah.
La ilaha illallah.
Allah.
Me ka fi so? Ka ji tambayar da yi.
La ilaha illallah.
Me ka fi so?
To fa.
Ka san su malamai ne.
Mahallin shahid.
Yake tambayar Allahu. Sai ce ina so a karanta ni ana kallo na.
La ilaha illallah.
Ha.
Ya rabbi kamar yaya? Ice karanta Qur'ani kana kallonsa da baki ni ne.
La ilaha illallah.
Shi ne ɗaya.
Ɗaya.
Ice na biyu ina son ka so Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Ice abin da na fi so ni Allah kaf a zati na manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi
Kafa ta malam.
Ha.
Allah ice ba wanne fi so a kaf halitta sai Annabi Muhammadu. Kai kai wasa da wannan annabi ba malam.
Sallallahu. Ya. Rasulullah.
Ko baka san karatu ba.
Na'am.
Kana jin manya-manyan malamai na baya ga dogaransu isnadinsu kawai annabi.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi
Kai Tambaya Allah yake fa.
Na'am Shehu.
Ice abin da Allah ka fi so, ice a karanta na ana kallo na, ice kamar yaya, ice ka ɗau Ƙur'ani kana karantawa. Yau wani ya zo ma sukan Ƙur'ani yake.
Subhanallah.
Wallahi ka ji mutum ya buɗe baki yana musulmi ɗan musulma.
Gaskiya ne shi.
Ice wani kana karanta Ƙur'ani wai saɓan Allah kake.
La ilaha.
Wannan wani bala'i ne muke shiga ne wai.
Mun ji wannan.
Ba mun ji shi ba?
Gaskiya ne shi.
Ka ji wannan bala'i fa. Annabi ya ce in ana biya ma huruful hija'iyya ma kalma alifun ka ce aluhun,
Na'am.
Na'am.
kar ai dariya, mala'iku Allah yake turowa su rubuta wannan harfan da baka yi daidai ba, Allah ya baka lada akai.
La ilaha illallah.
Ba neman ilimi ka je ba?
Na'am.
To wani ya ce in kana karatu ma barna kake, sako kake yi.
La ilaha.
To duk irin waɗannan abubuwa ne za ga mutane malam wai ko malami ne?
Na'am.
A to malami ne ma.
Allah ya
A haka ne ai.
Ayya.
Wai dan isoki wani ne fa, kuma gashi ya soki Qur'ani.
Ya billahi.
To an ka zo ka ce wannan abu kaza ne annabi ya faɗa, ya ce me yasa ake neman ilimi?
Na'am.
Ka isa ka san yanda annabi faɗa a bakinsa?
Na'am.
Ko zai yiwu?
Ina.
Baka isa ka karanta Qur'ani inda izo a bakin annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi
Duk wata sakalkala
Allah ƙara lafiya.
kubura da waye lallebe na bako, duk wannan abun da zaka yi na kakale sai ma ji ba bata kake.
La faɗa.
La ilaha.
To shi Qur'ani ka bashi, ba wanne sai annabi Muhammadu.
Na'am shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wannan kira'o'in da ake yi idan aka zo ran alkiyama, na rantse da Allah kowa sai ya ji bai iya karatu ba.
La ilaha illallah.
To ga annabi
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
kuma ga shi Allah, ga annabi, ga karatun, ga mai karanta shi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Eh, karatun Allah, mai karanta shi annabi Muhammadu.
Sallallahu
To kai me zaka iya faɗa wannan ranar?
Komai.
Haba ƴan uwa, bari kawo kanmu adalci.
Gaskiya ne.
Kullum ba na so in ji musulmi malami ya fito yana sukan wani malami.
wasallam.
Wallahi sai abun ita ban mamaki.
Gaskiya ne.
Yanto ka zo ka gaya musu ba dai kirawar shi bace?
Na'am shi.
Ba kanta ake magana ba?
Gaskiya ne.
Kira'a ce. Wani karatun baka isa ka zo ka yi shi ba.
Ha.
A kira'o'in nan guda bakwai wallahi ba za ka iya fitowa karanta shi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Barna ma za a ji kana yi.
Ha.
Kuma shi da yake sukan naka idan ya zo aka yi muƙabala da shi duk motsinsa wallahi sai an kama shi a karatu.
Dole.
Amma mutum ya zo ya yi ƙoƙari ya haddace Ƙur'ani ya rubuta Ƙur'ani ka ce saɓan Allah yake. Ya zo ya ɗaura lasfiƙa yana karatun Ƙur'ani aka zo ana goge ana molo ana gara baka hana ba. Sai wanne ya ɗaura Ƙur'ani yana musaffa shi zaka soka? Wannan wani irin karatu ne, wannan wani irin addini ne, wannan wani irin matsala ne duk kuke so ku jefa mu a cikinta.
La ilaha illallah.
Ya mutumin da ya ɗaura lasfiƙa yana rero Ƙur'ani kuma ya rubuta shi yana kansa.
La ilaha.
Kai in an zaunar da ku an ce rubuta izu ɗaya, algabar ta malam rubuta sura ɗaya, kai suran ma ba za ka iya rubuta, wallahi ba za ka iya ba.
Wallahi.
Yasa ku yi haƙuri, wallahi garda ku yi haƙuri, ku haƙuri za yi.
Wallahi tallahi. Kai. La ilaha illallah. Ya Lafiya.
Ba wani wanda ya iya Ƙur'ani sai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka tsare mu, duk wani tuntuɓe Allah ka raba mu da shi.
Mun gode. Mun gode.
To ai tuntuɓe ne.
Gaskiya ne.
An gane ko?
Na'am.
To wannan kenan. Allah subhanahu wataala a sakan sai ya gama da kowa ya wannan salati.
An gama.
Gaskiya ne.
An gane ko?
Na'am.
To Ahmad bin Hanbal ya ce abu na uku, Allah subhanahu wataala ina so ya ji ana faɗar annabi Muhammad a cikin ibada.
Na'am.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin ibada.
Dole.
Yana son Allah a karanta Ƙur'ani ana kallon baƙin.
Na'am.
Yana ƙaunar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana so duk ibadar da za ta motsa ka sa masa annabi Muhammad.
Dole.
Sallallahu alaihi
To, ka ji ba abin da yake so fa.
No.
Allah fa. Kaga bai ce ina son ai ta mun bauta, ko ya faɗa ka?
Na.
Ka gani to, shi yasa nake cewa kakkai tunanin wai ibada ba haka karatun yake ba. Wallahi ba haka yake ba.
No.
Na taɓa gaya muku Abdullahi bin Sultan.
No.
Kai kakka ce wai sai ka tsarkake kanka da kanka. Waye kai?
La ilaha.
Billahi azim wannan kake ganin dan wuta ne agun Allah kai ne dan wuta.
No.
Gaskiya ne.
Kar ka sake ka rinka kallon wani bawan Allah cewa wannan bawan Allah dan wuta ne. Wuta taka ce?
Ina.
Kai ka hura ta?
Ina.
Sadda Allah ya kirkiro wuta i hura ta, billahi azim ko mala'ika Allah bai halicce shi ba.
La ilaha illallah.
Mala'ika da ya tasowa iga wuta karewa kenan.
Na'am.
La ilaha illallah.
Saboda mutane su rinka wa kansu nasiha, su rinka bai kansu haƙuri.
Gaskiya ne.
Na'am.
Shi Allah wandara ne, faskara ne, gagara ne.
Mun gode.
Duk inda baka zaton Allah haka yake.
La ilaha illallah.
Allah.
To ka ji wannan.
Na'am.
Idan mutum yana so, an gane, na faɗi guda biyar ko?
Na'am.
Hudu ko? Idan mutum yana so ya rinka ganin Annabi Muhammadu da ya kwanta barcinsa a yage ma hijabi,
Na'am. Sallallahu alaihi
To fa.
to wannan salatin zai wannan na faɗa yanzu.
Mun gode.
Ya
Kaji biyar. Idan mutum yana so ya tashi a tutar Annabi Muhammadu, ya rinka wannan salatin.
Sallallahu alaihi
Idan mutum yana so a ran alkiyama ya tsallake siraɗi ma ya rinka neman siraɗin, wai an ce da siraɗi yana ina?
To.
An ce siraɗi tafiya shekara 3,500 ne, haka annabi ce.
Mun gode.
To ni an faɗa ni ban gan shi ba. To riƙe wancan salatin.
Bakwai.
Mun gode.
Idan kana so a ran alkiyama duk gwagwarmayar da za a yi, gwagwarmayar da za a yi, ka shiga ceton annabi kai tsaye, riƙe wannan salatin.
Na gode.
Takwas.
In kana so ku yi kafaɗa da kafaɗa da Annabi Muhammad,
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
ku shiga aljanna, riƙe wannan salatin.
Tara.
La ilaha illallah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa raham sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim.
Amin. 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 Amin.
Mun gode.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine wannan salati.
Amin. Saka da alkhairi.
Saka da alkhairi.
Amin.
Ahmad bin Hanbali a cikin isnadinsa abin da ya faɗa kenan.
Radiyallahu ta'ala. Na'am.
Ka riƙe wannan salatin za ka haɗu da abun nan guda tara.
Tofa.
Waye ba san wa'annan?
Babu.
Ko akwai shi?
Gaskiya ne.
Ina.
To wannan kenan.
Mun gode.
Idan bawan Allah ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Je ni ɗaya. In bawan Allah ya ce Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin
Ɗaya.
Amin.
allazi tanhal bil uqadu wa tanfarij bil kurabu wa tuqda bil hawaiju wa tanalu bil raghaibu wa husnul khawatimu wa yustasqal gamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa ashabihi kullu lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak.
Amin. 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 La ilaha illallah.
Annabi Muhammad.
Mun gode shi.
Shi ake ce masa salatin nariya.
La ilaha illallah.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafatu,
Radiyallahu anhu.
Masoyin manzan Allah.
masoyin Annabi Muhammad, sirikin manzan Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode.
Na'am.
kanan manzan Allah,
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi
jinin manzan Allah,
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi
yaron manzan Allah, ɗan
sallallahu.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Sallallahu Sallallahu alaihi
aiken manzan Allah, sahabin manzan Allah, kumandan manzan Allah, odulan ɗin Annabi Muhammad. Ba shi ba ne? Gashi ba askari a fadar manzan Allah.
Mun gode.
Duk motsin da za a yi a fada, Abubakar zai ce an gama da shi ya Rasulullah, me ake buƙata?
La ilaha.
Masoyin manzan Allah.
Mun gode.
Ka ja da wannan?
Ina.
Yasa na ce ma duk wanda zaka ji ya buɗe baki ina gaya Abubakar magana, tashi ka rabu da shi.
Kowaye.
Gaskiya.
Gudu
Kawai.
Kowaye.
ba bai san komai ba. Yaya Allah ya haɗa su da annabi?
Sallallahu.
Haka duk motsin annabi fa Abubakar yana kula da shi.
La ilaha.
Na gaya muku sadda za a je ba mu zo gun ba.
Hau ka tafi.
Da za a je hijira fa tsakar dare annabi ya tashi. Jibril ya ce Allah ce ka fita. Bayan an yi wannan abin yana zuwa ya kwankwasa Abubakar sai leko ya ce Aisha leƙa ki gani. Sannan Aisha matar annabi ce amma bata tare ba.
La ilaha.
Ta leko ta ce a Rasulullahi ne. Sai ce kiran babanki.
Sallallahu alaihi
Abubakar ito a guje kafarsa ko takalmi babu. Shara billahi ya akai sai ce zan tafi Madina ka tadda ni ci haba ya Rasulullahi. Ashe ban imani da Allah ba.
La ilaha illallah.
Ashe ban imani da kai ba.
Masoyin manzan
Mun gode.
Ke Aisha da ke da matana da ‘ya'yana da dukiyata da iyayena da gidana da gonakina gaba ɗana ba Allah ya Rasulullahi mu tafi kawai.
La ilaha illallah.
To ka zo ka zagi wannan mutum me ma? In an ce me ma kai me zaka ce?
Ba hujja.
Sai kullum ake so musulmi yau kansa ma adalci.
Gaskiya ne.
Ya wanne ya zauna gaban annabi Qur'ani ya sauka a bakin annabi ɗanye ya karɓa ɗanye ya aiki da shi take a nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na gaya muku haka ibu annabi.
La ilaha.
Kice kai Abdurrahman ɗansa ne za mu tafi da ma'aiki. In gari ya waye na san za a neme shi.
Mm.
Ka shiga cikin ko'ina ka samu mana labari ka bi hanyar Madina. Wacce ta rabe wannan tema Dayyana, wannan tema Madina, wannan ta shiga Masara, Misra, Misra nan kuma mun fita daga nan.
Mm.
Ka shiga cikin kwaruruwan nan za ka same mu. Ya gaya Abdurrahman. Yace ina Abdullahi bin Umar ya ce gani. Sai ce da Allah kai kuma muna buƙatar ka taimake mu. Za ka ɗora mu a ɓarauniya hanya wacce ba kowa ne zai biyo ta ba. Abubakar fa me za mu baka?
Na'am.
Yace kaza ce za a baka. Ce da Allah za ka ɗora mu ni da annabi hanyar da muke so a bi da mu ba abunta.
La ilaha.
Yace to amma akwai mucizai akwai zakuna. Annabi cewa wannan kaka damu.
La ilaha illallah.
Eh kakka damu da wayannan.
Mun gode.
Ka gani hanyar rafi kenan ta ƙasa.
Mm.
Ya ɗauke shi. Ka ji maganan nan.
Mm.
Ice to kuma ina so da Allah saboda shi bai saba wannan tafiyar ba annabi. Duk kalli kafarsa ɗan nan da muka zo duk kafar annabi nan ta kunkumura ba saboda ruwa.
Abubakar ice bai saba irin wannan tafiya wannan mutane Allah wadaransu. Abubakar ina kuka, annabi na sa mayafi ina share ma kukansa saboda sansa da annabi. Kai kuma ka daka tsalle ka gaya ma bakan magana, ka ce wai ka san laifinsa kuma ka ki faɗan laifin. To ba haka ba ne? Ai sai ka fito ka ce laifinsa kaza ne. Shi annabi yana son sa, Allah ina son sa, Qur'ani suna son sa, mala'iku suna son sa.
Ha.
To kai agunka kai ya ma laifi, fito ka faɗi laifin.
Shi kenan.
Ba haka ba ne? Sai ka ce yayi mana laifi kaza, sai mu gano laifin.
Gaskiya ne. Ha.
In dai har masoyin nan na annabi, annabi masoyinsa ne, kai agunka bai ma adalci ba, ya so annabinka, to kai faɗi laifin da ya.
Ha.
Wallahi da suka fara tafiya da annabi, da ya ji kaya kaya sai haka, sai ya tsalle gun kaya kayan nan, kafarsa ya taka ƙayoyi ma bai shina ba Abubakar, shi kawai annabi annabi.
La ilaha illallah.
Kuma da aka je wannan dutsen na Sauri, ice a Rasulullah gari ya yi shamu dan ɓoye a nan. Annabi zai shiga, ce kar ya shiga. Ya cire mayafinsa, ya ɓallo reshen bishiya, ya shiga, ya kore hawa mu ƙwarka, ya gyara gun, ya share. Sannan ya ɗauko ni ice ya murgino shi. Annabi na ce hannunka bai na ba komai ya Rasulullah. Miloniya ne fa, duk maka kaf ba musulmi mai kuɗinsa. Ya ba komai ibiyo annabin nan. Wai kakka ce talaka ne, miloniya ne, ɗan kasuwa ne. To da Allah ka ji maganar nan fa, bare a ce ai to waye saboda wani ya samu kuɗi, a shi kuɗinsa ne kuma ike bayarwa. Ka gani? Izo ya gama gyara ya ce ya Rasulullah gun da ba daɗi amma a shigo haka. Annabi ya shigo kawai sai ga annabi na haka ina gengedi, sai ya kamo kan annabi ya ɗora shi akan cinyar sana.
La ilaha illallah.
Ya Rasulullah dan yi bacci ka huta. Wannan fa da nake gaya ma biloniya ne fa. Amma tun da ya samu wannan ya bar komai, ya san nan ce billionaires. Tun da ya samu annabi, annabi ina dan gengedi haka, ina na'asu ake cewa da abu. Ina gengedi, ina gengedi, kawai sai Abubakar iga wata ƙasa tana bullowa ta ƙarƙashin kafa annabi. Kawai sai haka ya lallaba, sai ya sa kafarsa ya toshe, ashe maciji ne irin tandaran nan, irin kasaran Abubakar, saran sai ke ka can sai ga hannun annabi haka wata baƙar kunama wurin irin duhun nan tana shining din kore nan ɗinta ya bulele ta biyo kar hannun annabi, sai ya ɗora hannunsa akan hannun annabi.
La ilaha illallah.
Da ta zo hammata sai haka, nan ana harbinsa, can ana harbinsa. To kai me kawai annabi kana nan a zaune, ga masoya can sun ɗauran sun bashi.
Masoyin manzan Allah.
Wallahi shi yasa in na ji wani ina gaya Abubakar magana har kuka nake ce to wannan mutum kawai Allah ya kaddaro sai ka cuta.
Gaskiya ne.
Yaya masoyin annabi kai ka isa kai wata magana a nan?
Sallallahu. Na.
Ka gaya annabi wata magana akan Abubakar sun kana kin masoyinsa.
Na. La ilaha illallah.
Sai da gumin Abubakar dis dis akan fuskar annabi, sai annabi haka ya ce Abubakar lafiya?
Ya Rasul.
Ana sanyi kana gumi? Sanyi ake muku mukun sanyi ba, amma gumi yake. Sai ce ya Rasulullah ci gaba da baccinka ba komai. Ka duba maganan nan fa. Annabi ce da komai. Annabi itashi kawai sai ya ce miƙe tsaye. Abubakar kafarsa ta nauyi saboda saran macijin. Da ƙyar haka ya ja, yana yin haka sai zubur, sai ga macijin ya firimi ya fasa kai. Annabi ce kai ya kasari shugaban masu imani.
Masoyin manzan Allah.
Sai ce wallahi ya Rasulullahi ƙanshin annabtaka ne izu ko ni zan zo in yi mubaya'a. Sai kuma aka tare min hanya, ni kuma nake ta sara nan ina ma har na ji ciwo. Ice Abubakar kaji? Ice ya Rasulullah mun yi tarayya da shi a kanka. Ni na toshe shi ne dan kai ita baka. Shi kuma yana so ya taɓa ka dan ya samu albarka, to na yafe masa.
Dan Muhammad.
Mai san annabi da mai san annabi ana rigima?
Na.
To ne yanzu ne suke wannan ka zama da Abubakar da maciji ne suka zama haka.
La ilaha illallah.
Kana so ina so, to mu tafi tare. Ka taɓa ji an haɗa wannan tafiyar? To ka gani, to haka ake so ai.
Na ƙara maka annabi.
Haka ake son musulmi ya zama malam. Amma kana son annabi, ina son annabi. Ni ce in na yabe shi, kai sai ka zo nema ma kake ka samu wata ƴar kwana. Da zan yi ta'adi ka ce ai an ce kaza.
Gaskiya.
To ba haka ake rayuwa ba. Ka gani? Abubakar ce wallahi ya Rasulullah da ɗayan zai sunkuya ya sosa kafarsa la abasarna, wallahi sai ya gama ya Rasulullah. Ni in an kashe ni kada ya kashe kai, an taba ka duniya aka taba.
Ya Rasulullah.
Sai ce Abubakar wa ma dannaka bil isnaina Allahu thalithuhuma. Me zatanka da mu bi ne, Allah ne fa na uku mu a nan. Sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce a gaya ma izi ya quli li sahibi la tadan inna Allaha ma'ana. Sai ga Qur'ani ya zo.
Gaskiya.
Dan a gasgata magana annabi cewar Abubakar abokinsa ne. Izu ya ƙuli lokacin da yake cewa da abokinsa la ta zan Abubakar kaka bakin ciki, inna Allaha ma'ana, Allah ina nan tare da mu. Kaga magana ta kare. Allah da kansa yanzu in Abubakar azalimi ne, Allah zai ce abokin annabi ne? Qur'ani ne igiya ma wannan magana.
Har ba zai yi ba, hanyar ma ba ɗaya ba ce. Amma Qur'ani, in Qur'ani ya ce magana ba, Allah ne ya faɗa. Ka tsaya ka nutsu. Ka je kana tunanin kayi karatu, ka zo kuma karatu ya zama haba'an mansura, zama kayi karatu, karatu ya lalace. Yasa to wajibi ne musulmi ya tsaya. An gane wa'annan sahabban da su aka yi gwagwarmaya sai kafa la ilaha illallah. Duk wanda zai ce zai soki wa'annan, wallahi ba zai shirya da Allah ba, kuma wallahi ba zai shirya da manzo Allah ba. Ba da za annabi ya haɗa kan mutanensa su yi gwagwarmaya tare, ka zo kawai kai ka je ka yi kuma yan abubuwan ka je kai. To ba in ba abubuwa ba, ka kallaci girman sabon nan, kai kana da bakin da zaka soke su? Babu. Allah ka tsare mu, Allah ka raba mu da tuntuɓe. An gane? To ƴan uwa, muna magana akan falalar salatin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To za mu hau kan sama ta ɗaya, ga lokaci yayi. Saboda haka Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi. Duk rintsi, duk rikici, duk tabarbarewa, Allah ka bar mu da annabi.
Ka faɗa, ka ƙara.
In ka bar mu da manzan Allah, ba rintsin, ba rikicin, ba tabarbarewa. To ga ka ga annabi, ni salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا وغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله عليه وسلم.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.